'Yar Arka kashi na ɗaya. Yop Club ɗin cike yake da mata da maza wanda ake ta faman tika rawa yayin da ƙaran sauti ke ta faman tashi. Masu shan alcohol na yi, masu shan wine na yi. Gefe guda wasu maza ne sun kai su biyar suna zaune suna shan shisha. Kowanne akwai mace a kan cinyarsu tana ɗan taɓa mai jiki suna ɗan wasa da juna. Sai dai mutum ɗaya ne daga cikinsu babu mace a jikin shi, sai shisha da yake ta zuƙa tare da haɗawa da alcohol ɗin shi yana sha. Kallo ɗaya za ka yi mishi za ka gane a cikin nishaɗi. Guy ɗin ya yi mugun haɗuwa. Chocolate colour ne, yana da faffaɗan ƙirji. Abun son duk wata mace ta ga namiji na da faffaɗan ƙirji. Ga shi dogo daidai misali, shi ba mai ƙiba ba, haka ba gajere ba. Ga idon shi sexy eye kamar mai cin bacci ko in ce kamar wanda yake a maye irin yanayin idon shi. Mai ɗaukan hankali mai kallon idon shi, kana ganin shi ka san naira ta zauna a wajen shi. Domin irin kayan da ke jikinsa duk da ƙananan kaya ne, ka san masu tsada ne. Hannunsa yana sanye da wani agogo wanda kallo ɗaya za ka masa ka san wannan agogon mai mugun tsada ne sosai. Ga wani chain da ke wuyar shi mai shegen kyau da tsada. Wannan guy ɗin ba kowa ba ne sai dai waye wannan guy ɗin? Ku biyo ni gaba kaɗan domin jin waye shi. Wajen club ɗin kuwa wasu mata ne guda biyu ciki wani irin dressing wanda za mu iya cewa da shi gwara babu. Domin half naked ne masu gadin wajen suna ganin su suka buɗe musu domin wannan club ɗin dressing ɗinki shine zai shigar da ke. In ko dressing ɗinki bai yi ba ko kin fi kuɗa na ce ba za ki shiga ba. Domin yana ɗaya daga cikin best club a garin Kaduna wanda manyan masu kuɗi ke zuwa da manyan babies. Tafiya suke domin shiga cikin club ɗin inda ɗayar ta ja hannun ƙawarta tana faɗin, "Aisha, kalle ni da kyau, sai nake ganin kaman kayan nan ba su min kyau ba." Aisha ta yi dariya da faɗin, "Wallahi kina abun haushi Afra. Ta yaya za ki ce kayan nan ba su miki kyau ba? Ko dai da ni kike yi?" Afra ta ce, "A'a, kin ji ki da wani magana." Aisha ta ce, "To ai na ga babu kayan da za ki saka ya ƙi amsan ki ne. Ke fa kina da ƙaruwan ciki komai yana miki kyau. Saɓanin mu." Dariya Afra ta yi tare da kaɗa kai ta yi gaba. Domin ita duniya tana son a dinga yabonta. Hakan na sa ta cikin nishaɗi sosai. Ganin ta yi gaba ya sa Aisha ta bi ta ciki ita ma. Ko da Aisha ta ƙarasa, an go Afra tana rawa ita da wani guy suna manne wa juna tana ɗan goga mai ɗuwaiwai a kan zarmalunsa. Yayin da shi kuma yake ta kan tura mata zarmalu ta sa kuma yana yi kamar yana ci. Ita ma Aisha shiga ciki ta yi inda ta fara rawa wani guy ya zo suka fara tare. Afra suna cikin rawa ita da wannan guy ɗin. Wani ya zo shi ma yana turo mata zarmalu ta baya. Suka sa ta tsakiya kaman kara, kaman kara zuga ta ake ta ƙara kaɗa musu jiki tare da ƙara manne su sosai. Lokaci ɗaya ta ja jikinta ta fita domin ta huta. Zama ta yi a kan wata kujera. Duk akwai mutane a wajen. Gyara gashin kanta ta fara yi domin ta ji ribbon ɗinta ne na ƙoƙarin fita. Ji ta yi an sa hannu ana gyara mata gashin. Da sauri ta ɗago kai ta ga ɗaya daga cikin wanda ta gama rawa da su ne. Murmushi ta saki har ya gama gyara mata ribbon ɗin. Sannan ya zauna kusa da ita tare da ɗaura hannun shi ɗaya a kan kafaɗunta. Ya fara faɗin, "Ya kika fita muna rawa?" Afra ta ce, "Just like that, na gaji. Ina buƙatar in huta ne." Murmushi yayi tare da faɗin, "Mu je mu sha drinks ko alcohol ki sha." Ta ce, "No, ba na shan alcohol." Duk cikin harshen Turanci yake mata magana. Tashi suka yi inda suka nufi wajen da za su sha drinks. Duk a cikin club ɗin akwai kujeru inda za ka zauna. Waiter shi ne zai dinga baka drink. Su ma dama suka yi inda guy ɗin yake kalli Afra ya ce, "What your name?" Ta ce, "Afra." Ya ce, "Wow, nice name. You are a Muslim girl, right?" Ta ce, "Yes, and you?" Ya ce, "My name is David. I'm a Christian and I'm working at here in Kaduna." Afra ta ce, "Wow, that's nice. I like to tell you my name is Afra. I'm student in ABU Zaria. My parents are living in Kano State." Ya ce, "Okay, nice to meet you." Ta ce, "Same here." Nan aka zuba musu wine suka fara sha. Sannan suka tashi suka koma filin rawa. Inda suka fara rawa tana wani mannewa jikinsa. Yayin da shi ma yake ta ƙara kamo ta sosai a jikinsa. Kowa na abin da yake so.
Lokaci ɗaya aka kira ta waya, wayanta da ke hannunta ai ganin sunan Sweet Mom ya sa ta fita daga club ɗin da gudu kamar an kaɗa ta. David yana kiran sunanta amma ina bata ma san ana yi ba. Ganin hakan ya bi ta ya ga ko lafiya. Sai da ta yi nisa da wajen yadda ta tabbata babu mai jin ƙaran kiɗa ya sa ta ɗauka tare da faɗin, "Umma, ba ki yi bacci ba?" Umma ta ce, "Eh Afra, ke ma idon ki biyu?" Ta ce, "Eh Umma, ai ni ban ga ta bacci ba. Ina nan ina karatu, gobe ina da test." Umma ta ce, "To Allah ya taimaka. Babanki ya tura miki kuɗi shine na kira in faɗa miki ko kin ji alert." Ta ce, "A'a, Allah anjima ya shigo. Kai ki ce ma Abba na gode." Nan Umma ta bari in yi karatu. Ni dai Afra kullum ba zan fasa faɗa miki ba. Riƙe mutuncinki a duk inda kike. Sannan ban da bin ƙawayen banza. Afra ta ce, "In sha Allah mama, irin tarbiyyar da kuka min ba zan taɓa canzawa daga kanta ba in sha Allah." Mama ta ce, "Allah ya miki albarka," tare da kashe wayan. Daidai lokacin David ya zo ya yi hugging ɗinta ta baya yana faɗin, "Who are you talking to?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "I'm talking with my mom." Ya ce, "Okay," tare da janta suka yi motar shi inda ya ce ta shiga. Bayan shiga ya tada motar tare da kuma kunna AC inda ya fara romancing ɗinta. Ita ma ta biya mishi ta yi suka yi ta yi ma juna sumba, ya yi sumba har zuwa wuyan shi. Yayin da David yake faman taɓa ta ko ta ina, yana taɓa 'yan fulaninta da ke tsaye ƙyam gwanin kallo. Ita kuma tana mishi tafiyar susa ta bayan shi. Jin hakan ya sa jijiyan zarmalunsa ta fara harbi da sauri tare da tashi. David gaba ɗaya ya gama fita hayyacinsa inda yake ƙoƙarin ya bugi Afra. Ganin hakan ya sa ya fara ture shi amma shi ina ƙara matsewa yake. Hasken mota ne ya hasko su dal wanda ya sa suka duka suka kalli wajen. Sai da saboda hasken basa ganin wani mai mota ne ke haska su haka. Gaba ɗaya dariya suka sake banda as suna faɗin kai ji bayan da suka fita hayyacinsu. Kai wannan sun ƙosa su ci junansu. Lokaci ɗaya As ya ja tsaki tare da faɗin, "Please ka ja motar mu tafi. I'm tired." Jan motar aka yi suka yi gaba. To jama'a, ku danna mana subscribe.